Domin labarai da ɗumi su, Arewa Radio.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chad.
Labaran ƙasa da na ƙetare.
To za a ji masu siyar da dabbobi a nan Kano sun koka ƙarancin masu siyan dabbobin layya daidai lokacin da gwamnatin jihar Kano ta dakatar da bikin hawan sallah babba. Wata kotu ta dakatar da yunkurin tsige mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Rundunar sojin ƙasar nan ta tabbatar da haɗarin jirginta a wani hari da suka kai wa 'yan bindiga. A ƙetare kuwa, Birtaniya da Tarayyar Turai sun tuhumi ƙasar Sin da kai hari rumbun adana bayanai na shafin Microsoft. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu, fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin kuma ranar Arfa. Tare kenan ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijira. Daidai kenan da 19 ga watan Yuni na shekarar 2021 miladiya. Muna du'a'in Allah ya karɓi ibadu. Sunana Ahmad Kabo Idris, kuma muna tare da abokiyar aiki
Khadija Nasir. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Labarin zai fara ne daga nan Kano, inda awanni kaɗan kafin a fara bukukuwan shagulgulan bikin sallah babba, masu siyar da dabbobi a jihar Kano sun koka game da ƙarancin masu siya a bana. Wakiliyarmu Oluwa Shola Olufemi, wadda ta kai gadi kasuwar dabbobi da ke daura da titin Audu Bakoye, ta rawaito mafi akasarin waɗanda suka shigo kasuwar suna kokawa game da tashin gauran zabi da farashin dabbobin ke yi, wanda ya sanya al'umma ba sa iya siyan abin yanka.
Na zo siyan rago na 70 haka, 75, kuma ana gaya min ya kai yanzu akalla ya kai 100 da wani abu. A baya da na siya naira 55,000 na siya zuwa 50, amma yanzu halin da ake ciki dai sai dai addu'a kawai.
Gaskiya abin da muka duba wancan shekarar da wannan shekarar da akwai bambanci. Ragon 30,000 a wancan shekara a yanzu ya kai 45,000. Sannan kuma da muka ta tambaya, sun yi magana ne akan cewa abincin ne ya yi tsada.
Da suke mayar da martani, wasu daga cikin masu siyar da dabbobin a kasuwar sun bayyana cewa sun kawo raguna na musamman amma babu masu siya, wanda hakan ke kawo naƙasu ga kasuwancin nasu. Sun ce saɓanin sallar da ta gabata sun samu tagomashin riba mai yawa daga dabbobin da suka siyar, suna masu cewa a bana al'amarin ya sauya.
Akwai raguna kala-kala, muna da na 200,000, 150, 170.
Kafin sallah, saboda rashin raguna da yawa a cikin kasuwar, mutane ba sa zuwa, kuma ragunan ana ganin sun yi tsada, amma rashin samun sa da yawa za ga price din ya tsada, sai mutane suke jin tsoron zuwa ko su siya din.
Daga dai kan 37,000 ya fara, 35. Kuma kasuwa ba abin da za mu ce wa Allah, ba za dai a ce babu ciniki ba, ba za a ce da ciniki ba. Last year mun samu ciniki, to wannan dai karan dai alhamdulillah, yanzu ma muna sa rai.
Kazalika sun yi kira ga gwamnati da masu ruwa da tsaki da su yi duba game da halin da ƙasar nan ke ciki, wanda ya haifar da hauhawar farashin kayayyaki, wanda yake kawo naƙasu ga tattalin arziki ga masu ƙaramin ƙarfi.
A wani ci gaban kuma, gwamnatin jihar Kano ta raba kayayyakin abinci da suka kai naira miliyan 10 ga ƙungiyoyi da shugabannin masu buƙata ta musamman a faɗin jihar Kano domin gudanar da shagulgulan bukukuwan sallah babba. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda kwamishinan ayyuka na musamman Alhaji Muktari Ishaq ya kasai ya wakilta, ya bayyana cewa kayan da aka rarraba sun haɗar da buhunan shinkafa, mankuli, raguna da kuma shanu. A cewarsa, kayayyakin an raba su ne ga ƙayyadajjen ga gidajen gyaran hali kenan guda 13 da ke faɗin jihar nan. Ya kuma buƙaci musulmi da su yi amfani da ranakun 9 da 10 na watan Zulhijja wajen yi wa ƙasar nan addu'o'i, musamman ma a wannan lokaci da ake fama da taɓarɓarewar tattalin arziki a faɗin ƙasar nan.
An ba kungiyoyi, an ba sarakuna, duk wanda ka ba su zuwa za su je su yi hidima ga al'umma. Sannan kamar gidajen gajiyayyun nan, ba ma mu da muke wakilan mai girma gwamna ba, shi kansa mai girma gwamna yakan dan samu lokaci jifa jifa a wata shekara ya je ya leƙa ya ga irin san da aka kai, irin yadda aka yanka shi a ranar sallah. Sai da haka in ma gwamna bai samu damar zuwa ba, mu da kanmu muna leƙa a matsayin mu na wakilansa. Wannan mu ne ambassadors tsakaninsa da wannan ma'aikata da kuma wa'annan wurare da aka yi wannan ta goma. Kimanin kuɗin da aka kashe ya kai kimanin naira miliyan 10 aka kashe wajen aiwatar da wayannan abubuwa baki ɗaya.
Da yake ganawa da wakilinmu, shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman reshen jihar Kano, Injiniya Musa Muhammad Shaga, ya tabbatar da wakilinmu Kamaluddin Muhammad mika godiyarsa ga gwamna Ganduje, inda ya kuma buƙaci gwamnan da ya faɗaɗa wannan rabo zuwa faɗin ƙananan hukumomi 44 da ke jihar nan.
Duk abin da ya zo gabansa na masu buƙata ta musamman, mai girma gwamna baya yin ko da daga kafa sai ya ga cewar wannan abu ya tabbata. Kuma abubuwan da yake mana sai dai mu ce Allah saka da alkhairi. Kamar yadda aka sani, a nan jihar Kano ne muke da tsari na ilimi kyauta na masu buƙata ta musamman. Haka wannan abu yake tafiya. Kuma duk da haka, a yanzu ƙananan hukumomi suna yin ƙoƙari matuƙa, domin ko a jiya akwai ƙananan hukumomin da nake so in bibiya yanzu, na gani irin godiyar da suka yi a
To har ila yau dai gwamnatin jihar Kano ta dakatar da shagulgulan bukukuwan sallah babba a jihar wanda ya hada da hawan sallah. Daukar matakin na zuwa ne bisa umarnin gwamnatin tarayya na sanya Kano da sauran jihohi guda biyar a cikin jihohi da suke zama barazana wajen yada sabuwar nau'in cutar COVID-19 samfurin Delta. Kwamishinan yada labarai na jihar, Comrade Muhammad Garba, shine sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce za a gudanar da sallar Idi a daukacin masarautu guda biyar da ke faɗin jihar Kano tare da sauran manyan masallatai da ke faɗin jihar.
A wani ci gaban kuma, shugaban tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa wajen samar da kyakkyawar ƙasa. Shugaban ƙasar ya ba da wannan tabbaci ne a yau a cikin saƙon sallah babba da ya yi ga musulman ƙasar nan waɗanda ke ɗauke da sa hannu na hadiminsa na musamman akan kafafen yaɗa labarai, Garba Shehu. A cewar sanarwar, Buhari ya buƙaci al'ummar musulman faɗin ƙasar nan da su nuna hali na gari a wannan lokaci tare da gudanar da addu'o'i. Ya kuma da yake tsokaci a game da ƙalubalen da ƙasar nan ke fuskanta, shugaban ya bayyana cewa gwamnatinsa tana aiki tukuru domin ganin ta kawar da matsalar tsadar abinci da ake samu a sakamakon annobar cutar corona. Shugaban ƙasar ya kuma ƙara da cewa matsalar tsaro da ake fama da ita ta kawo naƙasu a ɓangaren harkar noma, sakamakon manoma ba sa samun damar zuwa gonakinsu saboda 'yan bindiga da 'yan ta'adda. Yana mai tabbatar da cewa ana kan shawo matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasar nan.
A nan kuma gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar ya yi kira ga al'ummar musulmi da su yi ma ƙasar na addu'o'in samun sauƙi daga ƙalubalen da take fuskanta a yayin da suke gudanar da idin sallar layya. A ta bakin babban mataimakin gwamnan da shi wajen yin addu'o'in dawowar zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar nan. Gwamnan ya baiwa al'ummar jihar sa tabbacin jajircewar gwamnatinsa wajen mayar da jihar Jigawa sabuwa ta ɓangaren samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da inganta aikin gona da kuma babban wurin karɓar masu zuba jari a ƙasar nan. Gwamna Badaru na jihar Jigawa ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da mara wa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya wajen lalubo hanyoyin magance tilin ƙalubalen da ake fuskanta a cikin Najeriya.
A hannu guda kuma, ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta ƙasa kan ta taya Majalisar Koli kan al'amuran addinan Musulunci ta ƙasa tare da ɗaukacin al'ummar musulmi murnar zagayowar idin sallah babba. Ƙungiyar ta kan ta buƙace su da su kasance masu nuna ƙauna da son zaman lafiya da haɗin kai tare da nuna dattako da kuma sadaukar da kai kamar yadda fiyayyen halitta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam ke yi a lokaci da kuma bayan idin sallar layya. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta ƙasa da Marola Bade Joseph ta nemi al'ummar musulmi da su yi amfani da lokaci wajen yin addu'o'in samun ɗaukin Allah maɗaukakin sarki game da matsalar rashin tsaro da ƙasar nan ke fama da ita. Har wa yau dai ƙungiyar ta roƙi ɗaukacin hukumomin tsaro, musamman jami'an 'yan sanda da kuma na soji, da su ƙara ɗaukar matakin kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a ƙasar nan domin magance kai hare-hare akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a lokaci da kuma bayan bukukuwan sallah babba.
Rundunar sojin sama ta ƙasa ta tabbatar da cewa ɗaya daga cikin jirginta ya yi hatsari a yayin da yake fafatawa da wasu 'yan bindiga a jihohin Zamfara da kuma Kaduna. Ta cikin wata sanarwa da aka fitar a yau, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Commodore Edward Cabwet, ya ce ɗaya daga cikin matuƙa jirgin mai suna Abayomi Dairo ya tsira daga harin.
Ya kuma ƙara da cewa hatsarin ya faru ne a ranar Lahadi 18 ga watan Yuli da ƙarfe 12 da mintuna 45 na yamma, a yayin da 'yan bindigar suka yi ta harbin jirgin ba ƙaƙƙautawa. Ta ƙara da cewa matuƙin jirgin ya yi nasarar tserewa daga harin da 'yan bindigan suka yi ta kai mashi, wanda kuma daga bisani ya samu ya tsira.
A wani ci gaban kuma, babbar kotun tarayya mai zamanta Abuja ta dakatar da dukkanin wani yunkurin tsige mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mahdi Gusau da sauran majalisar dokokin jihar Zamfara tare da babban mai shari'a da sauran masu ruwa da tsaki za su yi. Mai shari'a Obere Ogota ne ya ba da wannan umarni lokacin da yake zartar da hukunci kenan akan shari'a da jam'iyyar PDP ta shigar a gaban kotun. Siyasar jihar ta Zamfara ta faɗa cikin rikici tun bayan sauyin sheka da gwamnan jihar Bello Matawalle ya yi daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Sai dai kuma mataimakin gwamnan ta jihar Zamfara Mahdi Gusau ya ƙi bin tafiyar mai gidansa wanda ya koma jam'iyyar APC, inda ya ci gaba da zama sa a jam'iyyar PDP. A zaman kotun na yau, mai shari'a a Gautu ya hana zauren majalisar dokokin jihar Zamfara da 'yan 'ya'yanta kenan ɗaukar duk wani mataki na tsike duk wani ɗan majalisa wanda ya ci gaba da kasancewa a jam'iyyar PDP.
A nan kuma, babbar kotun tarayya mai zamanta a birnin Awka ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta wallafa sunan Valentine Ozigbo a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Anambra a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen da za a gudanar a ranar 6 ga watan Nuwambar bana. A makon da ya gabata ne hukumar zaɓen ta cire sunan Ozigbo daga cikin sunayen halastattun 'yan takarar gwamnan jihar Anambra bayan da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin kada a wallafa sunan wani ɗan takarar jam'iyyar PDP har sai ta kammala sauraron shari'ar da ke gabanta. Sai dai kuma a sabon umarnin da kotun ta bayar a yau, mai shari'a Lazira ta umarci hukumar zaɓen da ta wallafa sunan Ozigbo a matsayin halastaccen ɗan takarar gwamnan jihar Anambra a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Mr. Ozigbo ya samu ƙuri'a 62, wanda hakan ya bashi damar zama ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da aka gudanar a ranar 26 ga watan da ya gabata.
A dai cikin labaran, rahotanni na nunar da cewa hukumar tsaro ta farin kaya ta dakatar da jagoran kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu daga rattaba hannu akan takardar neman agaji daga ofishin jakadancin Birtaniya. Wani lauyan Kanu, Aloy Ejimakor, shi ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin bayan ya ziyarci Kanu a ofishin hukumar DSS da ke tsare da shi. Idan ba a manta ba dai, ofishin jakadancin Birtaniya da wani kamfanin shari'a na Bidmans a makon da ya gabata ne ya ɗauki gabaran neman tsayawa jagoran IPOB a shari'ar da ake fafatawa. Bugu da ƙari, Ejimakor ya baiwa jagoran IPOB ya bayyana masa cewa ya ba da fama-famai kenan guda biyu a ranar Larabar da ta gabata sa'ilin da yake masa ziyara ofishin hukumar DSS. Sanarwar ta kuma rawaito lauyan na cewa an dawo masa da fama-faman ba tare da an sanya hannu a kansu ba.
To a gobe ne za a fara zaman shari'ar hadiman mai rajin kafa ƙasar Yarbawan nan Sunday Igboho guda 12 waɗanda jami'an tsaron farin kaya na DSS suka kama bayan da suka shigar da ƙara suna ƙalubalantar shugaban hukumar tsaron farin kaya Yusuf Bichi. Ɗaya daga lauyoyin masu ƙarar, Pelumi, shi ne tabbatar da haka yayin zantawarsa da jaridar Punch. Idan ba a manta ba, jami'an tsaron na DSS sun yi awon gaba da muƙarraban Sunday Igboho har guda 12 bayan wata arangama da suka yi da a gidansa da ke yankin Soka a can birnin Ibadan a ranar 1 ga watan da muke ciki. Daga baya ne lauyan ɗaya daga cikin mutanen ya shigar da ƙara inda yake ƙalubalantar ci gaba da tsare su a hannun jami'an tsaro.
A hannu guda kuma, zaratan tawagar babban sifetan 'yan sanda ta musamman ta kama wasu mutane takwas da ake zargi na da alaƙa da garkuwa da mahaifin tsohon gwamnan jihar Plateau Joshua Dariye watanni 13 da suka gabata. A baya dai an yi garkuwa da Cibi Dariye a watan Yunin bara a yankin Mushere da ke ƙaramar hukumar Bokkos ta can jihar Plateau, wanda kuma ba a sake jin ɗuriyarsa ba sai a makon da ya gabata ne aka samu nasarar kamo waɗanda ake zargi da aikata laifin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Uba Gabriel ya ce waɗanda aka cafke an kama su ne a wani sumame na haɗaka da jami'an 'yan sanda da ke shelikwatar hukumar suka gabatar, inda suka yi musu diran mikiya a maɓoyarsu. A cewar hukumar, mutane 26 aka kamo, ana zargin sun kasance 'yan ta'adda da aikata laifuffukan da suka haɗar da garkuwa da mutane da fashi da makami a ƙaramar hukumar Bokkos.
Rundunar tsaro haɗin gwiwa da rundunar Civil Defense sun kama mutane uku da ake zargi 'yan ƙungiyar asiri ne tare da ƙwace bindigogi guda uku daga hannunsu. Kwamandan rundunar reshen jihar Cross River, Samuel Fadeyi, shi ne bayyana hakan a yau, yana mai cewa an kama waɗanda ake zargin ne a wani otal da ke Kalaba, babban birnin jihar. A cewar Fadeyi, a yanzu haka ana tattara bayanan waɗanda ake zargin, inda daga bisani kuma a gabatar da su a gaban kotu. Ya ƙara da cewa rundunar tana ɗaukan bayanan muhimman kayayyakin da za su iya fuskantar barazana a jihar, inda suka fara da Kalaba, babban birnin jihar.
To ƙarfe 6 da mintuna 15 a gidan Dabo da ke tsakiyar jihar Kano, haka abin yake a Sokoto, birnin Shehu, fadar mai alfarma Sarkin Musulmi. 5 kenan da mintuna 15 a birnin Kumasi da Accra na ƙasar Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Bahaushiyar tasha Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar kallon mu tare da tsokaci akan labaran nan a shafinmu na sada zumunci na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1, ko kuma ta dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. Kazalika, ko ina kake a faɗin duniya za ka iya sauraron mu ta shafinmu na intanet akan www.arewaradio.com. To mara banku. A ƙetare kuwa, farawa daga nahiyar Afirka, rundunar 'yan sandan ƙasar Malawi ta ƙaddamar da wani shiri da zai tabbatar da cewa ana saka takunkumin fuska a cikin ƙasar, yayin da ƙasar ke ci gaba da yaƙar annobar cutar COVID-19. A makonni kaɗan da suka gabata an samu yawaitar mutuwar mutane waɗanda ke da alaƙa da cutar corona, inda kuma ake samun sama da mutane 400 da ke kamuwa da cutar a kowace rana. Sai dai 'yan ƙasar suna ci gaba da nuna shakku na bin ƙa'idojin kariya daga cutar ta corona, wanda ya haɗar da sanya takunkumin rufe fuska da hanci da kuma ba da tazara. Rundunar sojin ta ƙasar Malawi ta ce shirin na Operation Vala Mask an shirya shi ne domin tursasa yin amfani da safar baki wurin taron jama'a, tare da tabbatar da cewa an rufe dukkanin gidajen barasa da zarar ƙarfe 10 dare ta yi, har ma da samun tazara tsakanin mutane a cikin motocin haya. Ana dai sako kuma an sanya dokar kulle ne a ƙasar daga ƙarfe 10 na dare zuwa wayewar gari 6 kenan na safiya.
A sauran sassan duniya kuwa, ƙasar Birtaniya da Tarayyar Turai ta zargi ƙasar Sin da kai hari rumbun adana bayanai na shafin Microsoft a farkon shekarar nan. A cewar wata sanarwa da ta daban da Birtaniya da Tarayyar Turai suka fitar, ta ce harin da suka kai ya shafi sama da rumbunan adana bayanai 250,000 a faɗin duniya. Ƙasashen sun kuma ɗora alhakin aikata laifin ga ma'aikatar tsaro ta ƙasar Sin. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙasashen Turai da Birtaniya sun ce Sinawan sun yi nasarar gudanar da aikata laifin tare da buɗe ƙofar ci gaba da bibiyar rumbuna na adana bayanan jama'a.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Tunan da 'yan makonni masu zuwa ne manoma sama da duda 2,200,200,000 za su ci gajiyar tallafin naira biliyan 12,000 kenan da miliyan 300 da gwamnatin tarayya za ta bayar. Babban hadimi na musamman ga shugaban ƙasa ta ɓangaren aikin gona, Andrea Kwasari, shi ne tabbatar da hakan, yana mai bayyana cewa tuni shugaban ƙasa ya amince da fitar da naira biliyan 6 da miliyan 15 domin amfanar kasan farko wanda ya ƙunshi manoma miliyan 1.200,000, yayin da tuni bankuna za su karɓi tallafin da za su dinga tantance masu karɓa. Bugu da ƙari dai ya ce nan ba da jimawa ba rukunin farko na manoman za su fara karɓar kuɗaɗen nasu, yayin da wani kaso wanda ya ƙunshi manoma sama da guda miliyan 1 su ma za su karɓi tallafin noma wanda shi ma ya kai naira biliyan 6 da miliyan 15. Daga ƙarshe ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta ɗauki bayanan manoma har sama da miliyan 6 waɗanda za su samu wannan tallafi kai tsaye ba tare da wani shamaki ba.
Ga labaran nishaɗantarwa.
Jarumin masana'antar Kannywood Sadiq Sani Sadiq ya sanar da cewa a yau ne za a saki waƙar Yarima da ƙarfe 9 na dare.
Sadiq ya bayyana hakan ne ta shafin shi na Instagram, inda ya ƙara da cewa za a sake ta ne a shafin shi na YouTube mai suna Sadiq Sani Sadiq. A wani labarin kuwa, shahararren mawaƙin arewacin ƙasar nan na Menj ya saki sabuwar waƙar sa mai suna Daban Ne, inda ya ƙara da cewa za a samu waƙar a shafin YouTube.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen na wasanni, gasar Olympics da ake fafatawa a birnin Tokyo na ci gaba da samun tasgaro biyu bayan samun mutuwar mutum na huɗu, ko kuma biyu bayan samun mutum na huɗu kenan daga cikin 'yan wasan volleyball dan asalin ƙasar Jamhuriyar Czech ya harbu da cutar COVID-19, wanda ya bar dubbannan mutane a cikin shakku da zillimi. Hannu guda kuma, wata matashiya 'yar wasa daga ta ɗaga nauyi ta zamo ta farko daga ƙasar Amurka da sakamakon gwaji ya nunar da cewa ta kamu da cutar corona a gasar, wanda hakan kenan ya sanya tilas aka killace takwarorinta da ba a bayyana sunansu ba. An dai fafata wasan gasar ta Olympics din ne ta shekarar 2020 a ranar Juma'ar da ta gabata, wanda kalilan daga cikin magoya baya ne suka samu damar halartar kallon wasan. Ga Muhammad Fadil Salihu da ci gaban wasu sabbin labaran wasannin.
A ci gaba da fafata gasar Premier ta unguwar Jigirya da ke nan Kano, a jiya Lahadi ƙungiyar ƙwallon kafa ta All Star 'yan kaba sun sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nagwala Academy da ci 3-0. Ƙungiyoyin biyu sun fafata wasa ƙwarai da gaske, inda har sai da aka je hutun rabin lokaci ba tare da an jefa ƙwallo ko guda a raga ba. Sai dai bayan dawowa daga hutun rabin lokacin, dan wasa ɗan kabila daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nagwala Academy ya jefa ƙwallon farko a raga, kafin daga bisani ɗan wasa Yusuf Nagwala ya jefa ta biyu, sannan ɗan wasa ɗan kabila ya jefa ƙwallonsa ta biyu, wanda ta zama jimillar ƙwallaye uku a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta All Star 'yan kaba. A hannu guda kuma an hango ɗan wasan guje-guje da tsalle-tsalle ɗan ƙasar Uganda a kyamarar tsaro ta CCTV a tashar Nagoya da ke can Japan. Dan wasa Julius Sekitoleko ya yi batan dabo a ranar 16 ga watan Juli bayan da ya rashin nasara a wasan neman cancantar shiga gasar Olympics ta Tokyo. A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta shiga sahun gaba a jerin ƙungiyoyin ƙwallon kafan da suke zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Harry Wilson. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Nasarawa da ke nan Kano za ta kasance cikin rana akan ma'aunin Celsius 24, yayin da Makurdi da ke jihar Benue da Dutse a jihar Jigawa sai Jalingo a jihar Taraba za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 23 zuwa 24. Yanayi a Uyo na jihar Akwa Ibom wato da kuma zai kasance cikin cida akan ma'aunin Celsius 23, yayin da Oka a jihar Anambra zai kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 21, sai Ikeja a jihar Lagos zai kasance cikin yanayin yayyafi akan ma'aunin Celsius 25. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, N'Djamena da ke ƙasar Chadi da kuma Moroni a can ƙasar Comoros zai kasance cikin rana akan ma'aunin Celsius 25.
To mai sauraro, jimlatar labaran sun kammala, inda agogo ke cewa ƙarfe 6 da mintuna 23 a fadar Shehun Borno da ke can jihar Maiduguri. Kafin mu gushe, ga Khadija da bitar kaninsu.
An ji cewa masu sayar da dabbobi a nan Kano sun koka akan ƙarancin masu siyan dabbobin layya a daidai lokacin da gwamnatin jihar Kano ta dakatar da bikin hawan sallah babba. Wata kotu ta dakatar da yunkurin tsige mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da hadarin jirginta a wani hari da suka kai wa 'yan bindiga. A ƙetare kuwa, an ji cewa Birtaniya da Tarayyar Turai ta tuhumi ƙasar Sin da kai hari rumbun adana bayanan shafin Microsoft.
Tafiya ta fi zama ko da ana taka ƙaya. Tafiya ta fi zama ko da ana taka ƙaya, karin maganar kenan a yau Litinin tushen aiki. Akwai saƙonninku a shafinmu na sada zumunci na Facebook. Yanzu haka ina iya hango saƙon Abdulkasim Zango Dakata, ya ce asalam, dukkanin labaran sun ɗauki hankalinsa, musamman ma labarin da gwamnatin jihar Kano ta dakatar da shagulgulan bikin sallah babba kenan sakamakon fargabar barkewar annobar cutar corona. Sharhinsa anan ya ce to Allah ya kawo mana mafita akan wannan al'amari. Sako daga Abdulkasim kenan Zango Dakata. Akwai wannan sako da nake iya gani yanzu haka na mutaka MTK Shawu daga karamar hukumar Takai kenan, yace ba shakka labaran da kasan ɗauki hankali, musamman ma yadda 'yan kasuwar dabbobi suke kokawa akan yanayin hada-hadar Kasuwancin su ba kamar yadda suka saba a bara ba. Yana fatan za a yi duba a samar da mafita akan wannan al'amari. Akwai saƙon Awaisu M Iliyasu Gawan Fira, ya ce salam kai tsaye daga Gawan Fira ta ƙaramar hukumar Tofa kenan a nan jihar Kano. Ya ce dukkanin labaran sun ɗauki hankalinsa. To shashinsa dai wanda 'yan kasuwa suka koka sabida rashin ciniki kenan shine labarin da ya fi ɗaukar hankalinsa. Sharhinsa kuma ya ce Allah ya kawo mana sauƙi a rayuwarmu baki ɗaya. Akwai saƙon ƙarshe da zan ɗauka yanzu haka, saƙon Kamisu Suleiman Bunkure, ya ce labarai da lamuran yau da kullum. Bashir Sarki Gwangwazo shi ya jimirin sarrafa mana na'ura. Sunana Ahmad Kabo Idris, kuma muna tare da abokiyar aiki
Khadija Nasir, muke cewa ai sallah lafiya.
'Yan uwa 'yan Najeriya, ga wasu dabaru ko hanyoyi da za ku yi amfani da su guda biyar don rarrabe.